Manta ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Sannan ina so na amfani da wani dama na gaya muku cewa daga yanzu za mu dinga sa kowane lesson, kowane darasi na English lesson a ranar Friday. Kowane ranar Juma'a za mu dinga sa darasi guda ɗaya. To, a yi kallo lafiya.
Hello, brother. Barka dai ɗan uwa. Hello, brother. Barka dai ɗan uwa. Welcome, sister. Barka da zuwa, ‘yar uwa. Welcome, sister. Barka da zuwa, ‘yar uwa. Are you Mr. John? Shin kai ne Mr. John? Are you Mr. John? Shin kai ne Mr. John? Yes, I am Mr. John. Eh, ni ne Mr. John. Yes, I am Mr. John. Eh, ni ne Mr. John. How can I help you? Ta yaya zan iya taimakonki? How can I help you? Ta yaya zan iya taimakonki? Do you need something from me? Shin kina buƙatar wani abu daga gare ni? Do you need something from me? Shin kina buƙatar wani abu daga gare ni? Indeed, I need your help. Haƙiƙa ina buƙatar taimakonka. Indeed, I need your help. Haƙiƙa ina buƙatar taimakonka. I am Fatima. It's my father that sent me to you. Ni ce Fatima, babana ne ya turo ni wurinka. I'm Fatima. It's my father that sent me to you. Ni ce Fatima, babana ne ya turo ni wurinka. He said you should start teaching me stories in English language. Ya ce ka fara koya min labarai a cikin harshen Turanci. He said you shall start teaching me stories in English language. Ya ce ka fara koya min labarai a cikin harshen Turanci. Tell me more about your father. Ki ƙara min bayani akan mahaifinki. Tell me more about your father. Ki ƙara min bayani akan mahaifinki. His name is Hassan. He teaches mathematics at Judy School. Sunan shi Hassan. Yana karantar da lissafi a makarantar Judy. His name is Hassan. He teaches mathematics at Judy School. Sunan shi Hassan. Yana karantar da lissafi a makarantar Judy. Your father is my best friend. Mahaifinki shine babban abokina. Your father is my best friend. Mahaifinki shine babban abokina. Where is your younger sister Batula? Ina ƙanwarki Batula? Where is your younger sister Batula? Ina ƙanwarki Batula? She is frying eggs for us at home. Tana soya mana ƙwai a gida. She is frying eggs for us at home. Tana soya mana ƙwai a gida. Does she not want to learn stories in English? Shin ita ba ta son ta koyi labarai a cikin harshen Turanci ne? Does she not want to learn stories in English? Shin ita ba ta son ta koyi labarai a cikin harshen Turanci ne? She really wants to learn English stories more than I do. Tana matuƙar son ta koyi labaran Turanci sama da ni kaina. She really wants to learn English stories more than I do. Tana matuƙar son ta koyi labaran Turanci sama da ni kaina. Okay, don't forget to come with her next Friday because we will be teaching English stories in Hausa every Friday. To, kada ki manta ki zo da ita ran Juma'a mai zuwa, saboda za mu dinga karantar da labaran Turanci a cikin harshen Hausa kowace Juma'a. Okay, sir, I will be coming with her every week. To, ranka ya daɗe, zan dinga zuwa da ita kowane sati. Okay, sir, I will be coming with her every week. To, ranka ya daɗe, zan dinga zuwa da ita kowane sati. Sit down and get ready, for I will start the story now. Ki zauna ki shirya domin yanzu nan zan fara labarin. Sit down and get ready, for I will start the story now. Ki zauna ki shirya domin yanzu nan zan fara labarin. There was once a man called Malam Shehu. Akwai wani mutum da aka yi wanda ake kira Malam Shehu. There was once a man called Malam Shehu. Akwai wani mutum da aka yi wanda ake kira Malam Shehu. He was a rich man.
richer than anybody else who lived at the time. Ya kasance mai kuɗi, har ma ya fi dukkan wani mutum da ya rayu a wannan lokacin kuɗi. He was a rich man, richer than anybody else who lived at the time. Ya kasance mai kuɗi, har ma ya fi dukkan wani mutum da ya rayu a wannan lokacin kuɗi. Wealth was the gift that Allah had given him. Dukiya ta kasance kyautar da Allah ya bashi. Wealth was the gift that Allah had given him. Dukiya ta kasance kyautar da Allah ya bashi. And he had three wives. Kuma yana da mata uku. And he had three wives. Kuma yana da mata uku. But of children he had none and was unhappy for that reason. Amma dangane da 'ya'ya ba shi da ko ɗaya, saboda haka ya kasance cikin damuwa. But of children he had none and was unhappy for that reason. Amma dangane da 'ya'ya ba shi da ko ɗaya, saboda haka ya kasance cikin damuwa. But of children he had none and was unhappy for that reason. Amma dangane da 'ya'ya ba shi da ko ɗaya, saboda haka ya kasance cikin damuwa. Whenever he said his prayers, duk lokacin da ya yi addu'a. Whenever he said his prayers, duk lokacin da ya yi addu'a. He did not ask Allah to give him a son or daughter of any particular talent, but any child, someone he could look upon as his own. Baya roƙon Allah ya ba shi ɗa ko ‘ya mai kyakkyawar ɗabi'a, sai dai kowane kalan ɗa wanda zai iya kallon shi a matsayin nashi. He did not ask Allah to give him a son or daughter of any particular talent, but any child, someone he could look upon as his own. Baya roƙon Allah ya ba shi ɗa ko ‘ya mai kyakkyawar ɗabi'a, sai dai kowane kalan ɗa wanda zai iya kallon shi a matsayin nashi. One night when he was asleep, wani dare yana cikin bacci. One night when he was asleep, wani dare yana cikin bacci, he dreamed that he went to the market. Sai ya yi mafarkin ya je kasuwa. He dreamed that he went to the market. Sai ya yi mafarkin ya je kasuwa. There he saw a man selling a mare. A can ya ga wani mutum zai siyar da godiya. There he saw a man selling a mare. A can ya ga wani mutum zai siyar da godiya. Now Shehu liked the mare, and when he heard that someone had already bought the mare for 3,000 naira, he offered the seller 3,500 naira. Sai Shehu ya ji yana son godiyar, kuma da ya ji cewa wani ya sayi godiyar naira 3,000, sai ya ba mai siyarwar naira 3,500. Now Shehu liked the mare, and when he heard that someone had already bought the mare for 3,000 naira, he offered the seller 3,500 naira. Sai Shehu ya ji yana son godiyar, kuma da ya ji cewa wani ya sayi godiyar naira 3,000, sai ya ba mai sayarwar naira 3,500. The man who had already bought the mare was offended and he said, sai mutumin da ya riga ya siya godiyar ransa ya ɓaci sai ya ce, The man who had already bought the mare was offended and he said, sai mutumin da ya riga ya sayi godiyar ransa ya ɓaci sai ya ce, "Malam, why do you want to deprive me of my bargain?" Malam, me yasa kake so ka ɓata min cinikina? Malam, why do you want to deprive me of my bargain? Malam, me yasa kake so ka ɓata min cinikina? Not so, my friend. I want the mare, you want the mare, the seller wants money. To whom shall he sell? Ba haka bane abokina, ina son godiyar, kana son godiyar, mai siyarwa yana son kuɗi. To wa zai siyarwa? Not so, my friend. I want the mare, you want the mare, the seller wants money. To whom shall he sell? Ba haka bane abokina, ina son godiyar, kana son godiyar, mai siyarwa yana son kuɗi. To wa zai siyarwa? Malam Shehu paid for the mare and on his way to home he felt very happy. Malam Shehu ya biya kuɗin godiyar, sannan a hanyarsa ta komawa gida ya kasance mai matuƙar farin ciki. Malam Shehu paid for the mare and on his way to home he felt very happy. Malam Shehu ya biya kuɗin godiyar, Sannan a hanyarsa ta komawa gida ya kasance mai matuƙar farin ciki. When he got home, he showed the mare proudly to his servant and to all who knew him. Yayin da ya isa gida, sai da ya nuna godiyar yana mai alfahari ga duk hadimansa da duk wani wanda ya san shi. When he got home, he showed the mare proudly to his servant and to all who knew him. Yayin da ya isa gida, sai da ya nuna godiyar yana mai alfahari ga duk hadimansa da duk wani wanda ya san shi. At night, he dreamed that the mare had a foal. Da dare ya yi, sai ya yi mafarkin godiyar ta haifi ɗa. At night, he dreamed that the mare had a foal. Da dare ya yi, sai ya yi mafarkin godiyar ta haifi ɗa. The foal grew up and Shehu loved it as he had loved its mother. Ɗan dokin ya girma kuma Shehu ya so shi kamar yadda ya so uwar shi. The foal grew up and Shehu loved it as he had loved its mother. Ɗan dokin ya girma kuma Shehu ya so shi kamar yadda ya so uwar shi. As soon as it was rideable, he ordered his servant to saddle it so that he might have the honor of mounting it first. Lokacin da ya isa hawa, sai ya umarci hadimansa da su saka masa siddi domin ya samu darajar hawansa na farko. As soon as it was rideable, he ordered his servant to saddle it so that he might have the honor of mounting it first. Lokacin da ya isa hawa, sai ya umarci hadimansa da su saka masa siddi domin ya sami darajar hawansa na farko. The servant saddled and bedecked the young horse as best as they could, and Shehu mounted. Hadiman suka saka wa dokin siddi tare da yi masa kwalliya iya matuƙar iyawarsu, sai Shehu ya hau. The servant saddled and bedecked the young horse as best as they could, and Shehu mounted. Hadiman suka saka wa dokin siddi tare da yi masa kwalliya iya matuƙar iyawarsu, sai Shehu ya hau. He rode out into the fields where he spurred into a gallop. Ya ja linzamin shi zuwa filaye inda anan ne ya sukwane shi zuwa gudu mai tsanani. He rode out into the fields where he spurred into a gallop. Ya ja linzamin shi zuwa filaye inda anan ne ya sukwane shi zuwa gudu mai tsanani. The horse stumbled. Shehu fell, breaking an arm and a leg, then he woke from his dream. Sai dokin ya tuntuɓe, Shehu ya faɗo ya karya hannu da ƙafa, sannan ya farka daga mafarkin da yake yi. The horse stumbled. Shehu fell, breaking an arm and a leg, then he woke from his dream. Sai dokin ya tuntuɓe, Shehu ya faɗo, ya karya hannu da ƙafa, sannan ya farka daga mafarkin da yake yi. When Mr. John came to this joint in his story, he said, yayin da Mr. John ya zo daidai wannan gabar a labarinsa sai ya ce, When Mr. John came to this joint in his story, he said, yayin da Mr. John ya zo daidai wannan gabar a labarinsa sai ya ce, I will stop here. If you have any question, you can ask. Zan tsaya a nan, idan kina da tambaya za ki iya yi. Fatima said, I don't have any questions, sir. You have explained everything clearly. Fatima ta ce, bani da wata tambaya, ka riga ka yi bayanin komai dalla-dalla. Fatima said, I don't have any questions, sir. You have explained everything clearly. Fatima ta ce, bani da wata tambaya, ka riga ka yi bayanin komai dalla-dalla. It is alright. We will continue with the story next Friday. Ya yi daidai, za mu ci gaba da labarin Juma'a mai zuwa. It is alright. We will continue with the story next Friday. Ya yi daidai, za mu ci gaba da labarin Juma'a mai zuwa. Okay, sir. Goodbye. To ranka ya daɗe, sai an jima. Okay, sir. Goodbye. To ranka ya daɗe, sai an jima. Sai an jima.